Al'umma musulmi, ku tsaya ku ji da kyau. Baki ɗayan malaman ahal jumhur ahal sunna sun tafi akan ce duk wanda izagi Annabi sallallahu alaihi wasallama za a ba shi dama ya tuba, iya za a ba shi dama tuba, a nemi ya tuba. In ya tuba, musulmi ne sai zagi Annabi, wal iyaz billah, to za a ba shi dama a gun Ahlus sunna, za a ba shi dama ya tuba. In ya tuba sai a kashe shi haddi, idan bai tuba ba sai a kashe shi ridda. Bambancin haddi, in haddi ne ya tuba za a kai shi makabartar musulmai, duk abin da ake wa musulmai za a yi masa. In kwa ridda ce ba za a yi wa masa duk abin da ake wa musulmai ba, za a kai shi makabartar kafirai. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wallazina yu'zuna rasulullahi lahum azabun alim, wallazina yu'zuna Allah, wallazina yu'zuna rasulullahi lahum azabun alim. Dole suke cutar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama suna da azaba mai muni mai radadi. Inda Allah Tabaraka wa ta'ala ƙarshe ya ce fa anna lahu nara jahannama khalidan fiha. Duk wanda ya cuci Annabi sallallahu alaihi wasallam ko ya ɓace shi, to yana da wutar jahannama zai dawwama a cikin sa. Ko wannan zalikar kizul azim shine kaskanci mai girma. Da wannan aya malamai suka ce duk wani izagi Annabi sallallahu alaihi wasallam ko yi masa izgilanci ko ya riƙe wani martabarsa, ba shakka ya saba wa Allah, ya yaƙi Allah, ya kuma nuna cewa lalle shi ba musulmi ba ne, ya fita daga addinin musulunci. Da haka Allah Tabaraka wa ta'ala ce zai dawwama cikin wuta har a cikin jahannama har abada. Imamu na Imam Malik rahimahullah rahmatullahi alaihi ya ce duk wanda izagi manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ko ya ɓace shi ko ya rage darajarsa, za a kashe shi, musulmi da shi ko kafiri. Yace ko ne ma a tuba baya yi, ko a nemi ya tuba ba za a yi ba. In musulmi ne za a kashe shi, a nemi ya tuba dan ya tuba ya zama an kashe shi haddi. In ko bai tuba ba za a kashe shi ya yi ya zubar musulunci. Idan ko kafiri ne dama kawai ba wanda neman ya tuba kashe shi za a yi, yaji Imam Malik. Haka Imam Ahmad ya ce. Alƙali ya faɗa a cikin littafinsa a Shifa, ice in ka rage kimar Annabi sallallahu alaihi wasallam ko da da kan farce ne, farcen da ake yankewa da almakashi a yar, ka rage wa Annabi sallallahu alaihi wasallam daraja ta matsayin wannan, to ka fita, za a kashe ka ko ka tuba. Ko ka tuba saboda kayi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam wannan kaskancin da bai fi kan farce ba, to sai an kashe ka in kai musulmi ne. In ko dawa musulmi ne kai tsaye za a kashe ka. Dole in annabi wa ayi izgilanci da Alqur'ani ko wani abu na addinin Allah ko wani annabi ko wani abu na matsayin Annabi sallallahu alaihi wasallam, kafiri ne, ya yi ridda. In ya zama cin masu bayyana musulunci, wajibi ne a kasan shi, sawan musulmi ne ko kafirin amana ne. Ba wanda li'anna, domin duk sanda aka ga cewar mutum ya zagi Annabi sallallahu alaihi wasallam, in musulmi ne ya nuna munafiki ne. Da haka in annabi ya tuba ya tuba, shikenan sai a kashe dan ridda, in kuma ya dan haddi, idan kuma bai tuba a kashe shi dan ridda. A Khalid ibn Walid radiyallahu anhu ya ji wani mutum yana zagin Annabi sallallahu alaihi wasallam, kawai sai ya je ya kashe shi ba tare da ya nemi ya tuba. Saboda haka suke cewa in har musulmi dan gida yana shige da ficensa a gida, ba inda ba shiga illa gunda aka shata masa, ya zagi Annabi sallallahu alaihi wasallam ake kashe shi, to kuma ina ga kafi wani ba dan gida ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam wata ran ya ce waye zai kashe wani miƙiyina? Wata ran ya sake cewa waye zai kashe Ka'abu bin Ashar, wani Bayahudi ne da yake cutar Allah, yake cutar Annabi sallallahu alaihi wasallam, yake batanci ga Allah da manzon Allah. Muhammad bin Salama ya ce ni zan je in kashe shi, ya je kashe shi. Saboda haka da wannan ake ganin ko kafiri ne ya zagi Annabi sallallahu alaihi wasallam ko ya ci zarafinsa, sai an kashe shi. Wajibin kowane musulmi, shugaba ne shi ko talakawa, su kange mutuncin Annabi sallallahu alaihi wasallama, su ba shi kariya, su taimake shi. Wajibi ne ga hukumomi su tsayin daka wajen kange mutuncin Annabi sallallahu alaihi wasallama da tsare mutuncinsa, su auka su tabbatar da hukunci mai tsanani akan duk mai zagin Annabi sallallahu alaihi wasallama ta hanyar kashewa ko kuma mai izgilanci ga Annabi sallallahu alaihi wasallama. Duk wanda yake izgilanci ga Annabi sallallahu alaihi wasallama ko zaginsa, wajibi ne hukuma ta ɗau matakin kashe shi. Kamar yadda ake cewa in har sun san su kare haƙƙinsu, to haƙƙin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shi ya fi cancanta. Ku ne da haƙƙin, ku ne hukumomi, ku aka ɗora wannan haƙƙi. Don haka za ku taimaki Annabi sallallahu alaihi wasallama a kare masa mutunci, kuma mutuncin kare mutuncin Annabi sallallahu alaihi wasallama zai taimaka wajen ƙara kare mutuncin ko kuma za ku yi ba. Allah ya ce a ba ku amsa, illa tansuruhu faqad nasarahu Allah. In fa ba za ku taimaki annabin nan ba, to hakika Allah Tabaraka wa ta'ala ya taimake shi. A zamanin Ali bin Abi Talib an ga wani mutum ya kashe wata Yahudiya da take aukawa cikin mutuncin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ali bin Abi Talib ya ce mijinta zama banza tunda ta ci zarafin Annabi sallallahu alaihi wasallam.